Sannan zuciya tana son adali, yana da mulki, akwai ƙasƙantar da kai, babu girman kai, sannan kuma akwai adalci, babu zalunci, akwai tausasawa. To haka Annabi alaihi salam ya tafi da mutane har ya je Tabuka idawo. Alaihi salam ya danne dukkan jaziratul Arab, amma abincin da yake ci yana maraya shi ya ci gaba da ci a wannan lokacin. Tufafin da yake sawa yana maraya shi ka ci gaba da sa a wannan lokacin. Sannan gidansa ba mai gadi, in ka je ta tsakanin zarbar dabino za ka iya gano cikin gidan ba ruwansa alaihi salam. Kuma sai fice ya shiga gari shi kadai, ba mai raka shi, ya shiga idawo, ya je duba mara lafiya, ya komai. Sannan akwai adalci. Lokacin da ya je Maka, wata mace daga Bani Mahzum ta yi sata, sai aka ce in aka yanke mata hannu zai zama abin kunya ga danginta, ya kamata a nemi alfarma. To waye ya isa tunkari Annabi alaihi mai gaya masa wannan maganar? Sai aka ce sai dan gaban goshi, kuma dan dan gaban goshi shine Usamatu ibn Zaid, domin hibbur rasul ne wa ibn hibbir rasul alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anhuma. Sai aka sai nemo shi yana ƙarami, yazo ya ce Rasulullahi, ina nema wa batan nan alfarma kar a yanke mata hannu, saboda mai daraja ce, an yanke mata hannu wulakanci ne ga danginta. Sai Annabi alaihi ce Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, kai ne za ka yi alfarma ka nema mutane sauƙi a cikin haddin Ubangiji? Sai ya ce al'ummar da suka gabace ku, idan mai galihu ya yi laifi ya aikata ɗanya, sai a kau da kai a ƙyale shi, idan mara galihu ya yi sai a zartar masa da hukunci. Sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fadimata binta Muhammad sarakat laqad afiyadaha. Kina kaddarawa da a kaddara za a ce na Fadima da ta yi wannan, sai na yake mata hannu. To adalci kenan. To in zuciya tana son mai adalci, to Allah ya kaddara to zuciya dole ta so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ladabi na huɗu wajen kwanciyar bacci shine yi wa kai hisabi. Da lokacin da mutum ya zo kwanciyar bacci zai wa kansa hisabi, zai zauna cewa tun daga sallar asuba da na tashi na fita na dinga harkokina har zuwa yanzu, da me da me na yi, da ina da ina da ina na je. Inda duk mutum ya je ɗin nan sai ya gane ina ne Allah ya yadda ya je, ina ne Allah bai yadda ba. Sannan da me da me na furta na kalmar baki na, me waɗanne kalmomi ne na faɗa, waɗanne lafazai na yi wanda Allah ya yarda da su, waɗanne ne Allah bai yarda da su ba. Sannan me na gani da idona wanda Allah ya yarda da shi, wanne na gani da idona wanda Allah bai yarda da shi ba. To anan mutum zai auna abin. Sannan bayan haka mu'amalar da yi ita ma sai ya duba wace irin mu'amala yi da ‘yan uwansa mutane wadda Allah ya yarda da ita kuma bai cuci ‘yan uwansa ba, wacce ya yi wacce Allah bai yarda da ita ba kuma zai cuci ‘yan uwansa. To sai ya tantance wa'annan kaf. In ya tantance su waɗanda iga na kirki ne, to sai wa Allah godiya kuma ya ɗaura ɗamarar ci gaba a kansu. Wanda kuma ya gaba na kirki ba ne, to sai ya tubar wa Allah subhanahu wata'ala, ya ɗaura ɗamarar barin su bari na har abada, tuba zara bunu. Wannan shi ake so ɗan adam ya yi wa kansa hisabi kafin a yi masa. Wannan shine ladabi na huɗu.
Ana kan hali na addu'a na sujjada a cigaba da addu'a. Sannan tsakanin kiran sallah da iqama, me hikima mai dabara da an kare kiran sallah kafin a zo iqama a wannan tsakani, shi ma hali ne idan ka roki Allah, Allah zai amsa maka. Haka nan lokacin da ruwa yake saukowa lokaci ne na amsa addu'a. Haka nan lokacin da aka yi sahu a wajen yaƙi shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Haka nan ƙarshen sallar farilla, duk sallar farilla idan ka yi a nan gurin in zaka zauna nan ma Allah zai amsa maka addu'a. To haka nan kuma yayin tsawafi, mutum ya samu ya je. Yanzu akwai wata shekara da muka tafi da waɗansu manyan buƙatu, manyan manyan buƙatu, ba zan gaya muku ba, amma dai na tafi da wata manyan manyan buƙatu da azumi. Sai da aka ƙare aikin, aka ƙare azumi kaf.
Kenan sai muka koma gida, sai ƙarfe 2 dare muke fitowa mu tafi gindin Ka'aba. Idan na fara ɗawafi ina yin 7 sau 9, kullum sai na yi 7 sau 9, ina jin sai da na samu sati. Buƙatar nan ita kuma a sannan aƙalla ina jin sai da na shekara 4 ina gwagwarmaya a kanta. Amma wallahi malam ina dawowa gida bayan sallah shikenan nan take a guje aka bi ni, har ma na jin kaɗan abin nan ina takawa. Amin amin. Shi ko ba wani abu za ka yi ba, kurin in ka zo za ka tsawa za ka kudure a cikin zuciyarka akan wannan abin kake roƙon Allah don girman ɗakin ijiya maka. Shi kenan suka ci gaba da tsawafin kana ta addu'o'i da ake na tsawafi, wannan niyya tana zuciyarka. To in dai za ka yi ta ko ne ne ita kira in ka zo Allah da za ka ga Allah ya biya. Haka nan kuma akan so ma mutum ya kula da gurare. Yanzu idan ka je gindin Ka'aba akwai guraren amsa addu'a da yawa mutane ba su san su ba. Idan ka je akwai inda ake rasa multazam tsakanin ƙofar Ka'aba da Hajarul Aswad, wasu ya mutane zuwa suke kai a gindin Hajarul Aswad, amma nan ɗan tsakanin nan annabi ke zuwa sai ya sake sai da awa ɗaya na addu'a gurin. Annabi ta duk mutum da ya tsaya a gurin ya addu'a sai Allah ya amsa mashi. Haka nan kuma nan muqamin Ibrahim, haka nan nan gindin rijiyar Zamzam, haka nan kuma mizabur rahama. Can mizabur rahama ina nan daga kudu, to nan in ka je kai sallah raka'a biyu duk abin da ka gaya Ubangiji a nan ma Allah zai biya ka. Wata rana da muka je maka, muka je muka daɗe a multazam, ina koma gida da na kwanta bacci, wallahi wurin Ubangiji ina kwantawa bacci sai na farki da manzon Allah, sai na gan shi a gindin mizabur rahama a sama ya zaune kwankwarsa ina gindin wannan indarara. Ai yana farkawa kai sai tafi mizabur rahama. Allah zai sai da muka kusan yini a cikin mizabur rahama ɗin nan. Kuma alhamdulillah mun ga faralarsa. Shi yasa duk mai dabara in ya je nan gurin yana da kyau ya abin nan. Haka nan kuma kan tudun Safa, haka nan kan tudun Marwa, duk wurin amsa addu'a. Haka nan idan ya masallacin Annabi rauda, idan ka shiga ciki akwai gurare masu yawa wanda duk inda ka je ka daga hannu za ka yi addu'a Allah zai amsa maka.